Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Muna muku fatan alkhairi. A kafin mu je da nisa, bari mu fara sa muku wani ɗan clip na bidiyo ku saurara, ku ji halin da ake ciki a halin yanzu. Lallai Malam Isa Ali Pantami, ko kuma mu ce Profesa Isa Ali Pantami, ya shiga tsilla-tsilla, yana cikin tsaka mai wuya. Kuma ba kowa ya jawo kanshi ba, shi ya jawo kanshi, tsantsan kwaɗayi da son duniya da son abin duniya ya ja masa. Shimfiɗar da za mu yi a nan kaɗan shi ne, kafin mu sake muku wannan bidiyo ga halin da ake ciki a halin yanzu. Shimfiɗar ita ce, a matsayinsa na malami wanda Allah ya ba shi ilimi ta ɓangaren addinin Musulunci, kuma bakin gwargwado ya ba shi ilimi ta ɓangaren wato ilimi na zamani, ilimi na boko. Sannan baya ga wannan, Allah ya masa rufin asiri, ɗan abin da zai ci a hannunsa bai rasa ba. Sannan Allah ya masa wani ƙarin tagomashi, ya ba shi al'umma magoya baya. Baya ga wannan, hatta a ɓangaren aikin gwamnati bai rasa abin da zai yi ba. Amma duk da haka kwaɗayi da son abin duniya ya sa ya bar turba ta addinin Musulunci inda ta tsayar da shi a matsayinsa na malami, ya zo yana ƙoƙarin haɗa kai ya biye wa 'yan siyasa, inda a yanzu haka halin da ake ciki mutuncin shi da darajar shi da ƙimarsa tana ƙoƙarin ta ɓare baki ɗaya. Na farko, yana daga cikin abin da ke ƙara jawo cece-kuce akan Isa Ali Pantami shine a shekarun baya can da suka wuce, lokacin yana asalin zafi-zafinsa, inda dama yana daga cikin abin da ake zargin malaman Izala da shi, so da yawa sai su ta zafafawa, su ta tsanantawa, su ta kafirtarwa, su ta abubuwa irin wannan akan wasu abubuwa ko wata dama wanda ba su samu ba. Amma da an musu tallan wannan daman sun same ta, shi kenan wannan kafirci da tsanantawan da komai sai ga sun watsar da shi. Ƙarshe sun zo suna kwaskwarima abun. Yana daga cikin abubuwan da ake zargin su da shi kenan. Isa Ali Pantami a shekarun baya da suka wuce yana daga cikin malaman Izala a lokacin matasa masu zafin kai wanda suke nuna cewa jam'iyyun siyasan nan ma kafirci ne, gwamnatin da ake kai azzalumai ne, suna zaluntar mutane, suna kaza, suna kaza. Ya zo ya ta ma mutane kuka a kan mimbari, shi a dole ya damu da talakawa ana cutansu, shi a dole kaza, shi a dole kaza. Ana cikin haka ne fa, idan ba ku manta ba, wannan gwamnati da yake zagi yake cin mutunci ta shuɗe kenan, sai aka samu gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari ta karɓa. A tenuwansa na farko, ma'ana karɓansa na farko, sai ya nemo Isa Ali Pantami ya bashi minista. Kada ku manta, shekarun da suka wuce kafin gwamnatin Buharin ta fara, zaluncin da ake a wannan mulkin sai ya zama da Buhari ya karɓa, zalunci da cin mutunci da cin zarafin al'umma da ake yanzu a gwamnatin Buharin sai ya zama ya ninninka na ita wannan gwamnati da ta wuce kafin zuwan Buhari ɗin. Sai ya zama a gwamnatin Buhari, gwamnatin da aka ba Isa Ali Pantami muƙamin minista fa, minista fa mai wakiltar shugaban ƙasa a ɓangaren abin da ya shafi communication, watan harkar tsaro, ko kuma in ce abin da ya shafi harkar dai communication. So wanda kusan ɓangaren za su fahimci me ake nufi haka. Sai ga shekara 4 na farko da Buhari ya yi, ba a ƙara jin mutum ya zo ya yi kuka ko ya yi zagi ko ya yi cin mutunci akan cewa ana cutar talakawa ba. Wanda a zamanin Buharin ta'addanci ya ƙaru, ya ninku, wanda ma ba a yin irin shi aka fara yi. Aka wuce wannan shekara 4 na farko, aka zo shekara 4 na gaba kenan, shekara na takwas. Shi ma malaminka shiru kake ji ana ta shan romon siyasa, ana jin daɗi, ana tanɗa baki. Bai taɓa fitowa ya nuna cewa a wannan mulki ana zalunci, ana kaza, ana kaza ba.
Mutane kuma suna kallon shi. Kuma mutane da dama, hatta wasu daga cikin 'yan uwan, suna ƙorafin cewa sanda yake da wannan muƙamin ba yadda ya tsinana musu. In ma akwai abin da ya yi, to bai kai har a faɗe shi ba, tunda ba da mutum a ce ya hau muƙami irin wannan a ce bai yi komai gaba ɗaya ba. Amma akwai abin da in ka yi za a ce ka yi, akwai abin da kuma idan baka yi ba za a ce baka yi ba. Ma'ana ba wai baka yi gaba ɗaya ake nufi ba, amma baka yi abin da ya dace ba. Ya zo aka gama wannan gwamnati gaba ɗaya shiru, kuka ta ƙare, zage-zage da kafirta jam'iyyoyi da siyasosi da 'yan siyasa duk ya ƙare. To ita wannan sai wannan gwamnati mai ci yanzu gora, wato ta Bola Ahmed Tinubu, ta karɓa, inda a wannan gwamnati dai bai samu wani muƙami da aka ba shi ba, amma ya ɗanɗana a mulkin Buhari ya ji daɗi. Shekara 8 baka ji bakin shi yana cewa ana zalunci ba. Ita ma wannan gwamnati tana kan jam'iyya irin ta tsohon shugaban ƙasa da ya rasu, wato Janar Muhammadu Buhari. Ita ma ta zo shekara kusan 4 kenan yanzu, ma'ana shekara 3 ana na huɗu. To yanzu siyasa ya ƙaraso shi ne saboda ya ji daɗin mulki. Magana ana zaluntar talakawa ta ƙare. Maganan ana cewa jam'iyyu kafirai ne ka ai siyasa da sauransu duka ta ƙare. Wai shi ma sai yanzu saboda bai da kunya wai gwamna yake so ya samu a mahaifarsa, wato garin Gombe, Najeriya. Shi ma wai yanzu gwamna yake so ya samu ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wanda duk zaluncin nan fa da aka yi a baya bai nuna an yi zalunci ba, sai a yankin nashi da yake neman ya samu siyasa, inda masu buƙata a ba su wannan daman suna da yawa. Akwai wanda sun yi shekara 10 suna neman wannan dama, wasu sun yi shekara 15, wasu ma sun fi haka. Shi gwamna mai ci na garin nasu sai ya dubi wanda ya fi cancanta da ya tsayar da hannunsa a matsayin shi ne a ɓangaren jam'iyyarsu wanda zai fito takarar gwamna. Wai sai ga Isa Ali Pantami a wannan lokacin ne da ya ga ba shi aka tsayar ba, wai ya zo yana magana wai an yi zalunci. Har ma saboda bai da kunya yake hira da gidajen jaridu cewa wai a dole an yi zalunci kuma za su yi yaƙi da zalunci wanda ba taɓa yin irin shi a duniya ba. Duk zaluncin da ake yi na kashe al'umma, sa mutane a cikin yunwa. Akwai lokacin da aka wata zanga-zanga mai ƙarfi ma aka dinga kashe mutane a Najeriya, wanda kowane gari a Najeriya aka yi wannan zanga-zanga aka dinga bi ana kashe mutane, wasu an ɗaure su, akwai waɗanda ake tunanin ma har yanzu ba a sake su suna gidan yari akan wannan zanga-zanga. Ba makirci da sharrin da babu ma mutane ba. Aka ce wai mutane suna ɗaga tutar Rasha shi ma laifi ne, wane ne wane ne duka. Amma Isa Ali Pantami bai ce komai, wai sai yanzu da aka zo aka ɗaga hannu wanda shekaran shi 20 yana neman ya samu dama a tsayar da shi a matsayin gwamna a garin da Isa Ali Pantami yake. Sai yanzu aka tsayar da shi aka ba shi dama, dama aka ba shi ba fa an zaɓe shi ba ne ma tukuna, daman kawai aka ba shi a ƙarƙashin wannan jam'iyya da Isa Ali Pantami yake. Wai sai a yanzu ne ya zo yana maganar cewa wai an yi zalunci, an yi ba daidai ba, kuma wai za su yaƙi da zalunci. Kuma yaƙi da zaluncin nan saboda shi aka taɓa yanzu zaluncin, wato in ba shi aka taɓa ba duk al'umma da ake taɓawa ake kashewa ake duk abin da gara ake ma mutane fyaɗe ake ƙwace dukiyarsu ake garkuwa da su, duk wannan ba zalunci ba ne. Wai sai yanzu da aka ɗauko wanda ya fi cancanta aka ba shi dama ya tsaya, wai a nan ne aka yi zalunci. To wannan abun a duba ne. To wannan dalili ya sa masu hankali tun daga kan malamai da sauran 'yan siyasa da masu sharhi suka sa Isa Ali gaba akan wannan al'amari wajen faɗa masa gaskiya. To amma da yake idan aka ce mutum ba shi da kunya ba shi da tsoron Allah, duk wannan abin da ake wa Isa Ali Pantami sai ka ga yayi mursisi da ido ya nuna kamar bai ji ba. Kai idan ma ya zo ana hirar shi a gidajen jaridu ko gidajen rediyo, aka kawo masa wasu maganganu daga cikin maganganun da yake faɗa kan siyasa a shekarun baya kafin ya fara ɗana daɗin siyasa, ya fara ɗanɗana romanta, sai ya riƙa ƙaryatawa ko kuma bai faɗa kamar alhali kuma ga abun an kunna masa ya ji, ko kuma ya zo yana gyare-gyare nuna ba haka nan ba. To wannan dalilin ya sa su ma malamai sun fara ɗaukan zafi a kan shi, wanda suke ganin suke ɗan jin kunyansa, suke ɗan masa abubuwan a hankali.
Da kuma wato waɗanda da ba su mai da hankali a kan shi ba, ya sa yanzu hankali ya fara dawowa kan shi, duba da an ga yadda kwaɗayin nasa ya yi yawa kuma rashin kunyan nasa ya yi yawa. Wanda a yanzu halin da ake ciki, shi wanda aka tsayar a jam'iyyar da Isa Ali Pantami so a tsayar da shi ɗin, yanzu wai tunanin da ake, shi Isa Ali Pantami so yake bar ita wannan jam'iyya ɗin ya ƙara komawa wata jam'iyya. Wai shi a dole so yake ko ta ƙarfi ko ta tsiya, shi kawai sai ya mulki Gombe, watan wannan mahaifa nashi, sai ya zama gwamna a wannan gari. Ko ta tsiya ko ta yaya, kawai so yake shi dole sai ya yi mulki. To wannan lalacewa har ina? Wannan rashin kunya har ina? Da haka idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda aka yi fata-fata da shi da kuma wasu tonon asiri da bankaɗe-bankaɗe akan wannan al'amari nashi, saboda shi ma yadda ya nuna rashin kunya da sauransu. Kuma abu ne wanda aka yi cikin ƙwarewa da iyawa, aka faɗa masa gaskiya, kuma ba ma shi kaɗai ba, dukkanin wanda suke da ra'ayi irin nashi, to dole ne su shiga taitayinsu. Domin ita wannan siyasa ba addini ba ce. Idan ko kana son mutuncinka, ka dole ka kiyaye mutuncin kanka, ka kiyaye siyasa. Musamman kuma irinsa da ya zo yana zaƙewa yana surutan da ya ga dama a kan wato wannan lamarin siyasa. Za mu sake muku wannan bidiyo ku ga abin da ya faru, sannan malamin da zai sharhi akan abin da ya faru ɗin, shi ma mutum ne wanda mun sani yana da ra'ayin Isa Ali Pantamin ya fito siyasa, da haka shi ma za ku saurara ku ji irin nashi martanin. Muna muku fatan alkhairi, kada a manta da yi mana sharing akan wannan bidiyo, mun gode.
Siyasa. Duk malamin da ya shiga siyasa kuma ya shiga takara a siyasa, a irin siyasar Najeriya, so dole ya karɓe ta a yadda take. Kuma dole magoya bayansa su gamsu cewa ya halatta a soke shi kamar yadda ake sukan saura. Kuma dole su karɓi wannan sukan da haƙuri. Kuma kada wani ya ce dan an soke shi an soki addinin Musulunci. A mai wa'azin da yake wa'azi ƙala Allahu ƙala Rasulu ya tsaya a yanto, in ka soki wa'azin da ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulu, to nan ba shi ka soka ba, Allah ka soka, Annabi ka soka. Dan nan yana wakiltar Allah ne da manzansa. Amma in ya ajiye wannan ya tafi takara ta gwamna ko ta shugaban ƙasa ko ta House of Reps ko sanata, ya zama ɗaya ne da sauran. Ana sukansa, an soki ɗan siyasa mai neman takara. Shi aka soka kai tsaye. A'a, ba malami aka soka ba, an soki ɗan takara, honorable ko distinguished ko ma waye. Sannan su 'yan siyasa a irin siyasar Najeriya, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma zama da su da nake ya sa na ɗan gane wasu abubuwa. Su 'yan siyasar nan da kake gani, musamman 'yan jam'iyya, tun da dai a Najeriya ba a iya tsayawa takarar independent, dole sai da party. To su 'yan siyasa masu party, dole idan ka zo jam'iyyar su neman takara, tsarin su nan da suka taso na a ba su, to wallahi dole shi zaka bi. Na sha faɗa cewa yawanci malamai a Najeriya, ban ce duka ba, idan ce yawancin malaman Najeriya sun saba ne da a ba su, ba su saba da su bayar ba. Kamar yadda na ce yawancin 'yan sanda, ban ce duka ba su ma, yawancin 'yan sanda. Idan malamin addini ko ɗan sanda ya shigo siyasa da tsarin sannan na ɗan sanda ko da tsarin sannan na malami na ba zai bayar ba sai dai a bashi, to gaskiya wahalar banza zai sha a hannun 'yan jam'iyya. Mun ga IG IGs da yawa, da DIGs da yawa, da AIGs da yawa, da CPs da yawa, 'yan siyasa suke kwarfe su. Ko jiya na ga wani tsohon soja ya ce ya janye daga siyasar ma kwata-kwata, ya haƙura. Ai dole, saboda ya saba da ana ce masa yes sir. Su wayannan 'yan jam'iyya ba 'yan yes sir ba ne. Ko malami ya saba da "Ya shek, faddal, ya shek, na faddal, faddal, bismillah." Su wayannan wallahi ina, ka ba su kawai, ka ba su kawai. Ba fa kawai don mutum ya zama malami ba ne kaɗai zai iya shugabanci, ba haka ba ne. Eh, malami yana iya shugabanci, amma kuma ba kowane malamin ba ne zai iya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. A muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo ɗin mai tsawon minti 3, to za ka ga asaliyan, za ka ga ainihi a Sheikh Malam Ismail Maiduguri yana zance, yana tsokaci akan abin da ya shafi malama a siyasa. To kuma asalin bidiyon yana da kamar tsayin minti 5 ne da wasu 'yan daƙiƙoƙi. Mu kuma galibi mun cire minti 3 ne saboda muhallin shahid, abin da muke so mu ɗan yi tsokaci a ciki. Wato gaskiya abin da nake so in yi tsokaci a kai shine, idan ka kallaci siyasar da take faruwa a nan Najeriya, duk da mu ba 'yan siyasa ba ne, saboda ni gaskiya ba ni da alaƙa da wani ɗan siyasa, wallahi, ko ta nesa ko ta kusa. Ba abin da ya haɗa ni da siyasar Najeriya. Ni ba yi nake ba, kuma ba ni da wani wato gwarzo wanda yake cikin ta, babu. Yawwa, wannan shine. Amma a yanayin yadda malama suke ƙoƙarin shiga siyasa, to kaga da an yi ta jan kunne, ana nuna musu wannan siyasa ce wadda bata dace da su ba, domin siyasa ce wadda yake ta ƙunshi ababe na rashin gaskiya iri daban-daban. Ko da sun shiga, yadda suke so su kawo maslaha na gyara ɗin zai yi wahala, tunda bayan al'ummomi da yawa sun shiga gwamnatin da niyyar su kawo gyara, amma in sun ka shiga sai ga in sun ka lalace sun fi na cikin ma lalacewa. Saboda haka shi yasa ka ga malama suka yi ƙoƙari, suka yi yunƙuri na su shiga siyasa. Kaga a nan a Gombe an samu Malam Isa Pantami, akwai Malam Bashir a can abin da ya shafi a Sokoto, akwai Malam Abdulmutallab abin da ya shafi Zamfara ne ko. Amma dukkanin su malaman nan guda uku ba wanda ya samu tikitin ɗin tsayawa takara, duk ba wanda ya samu. Kuma an zo an ce za a yi primary election ne ko menene, amma Malam Isa Pantami bai kai labari ba. Ba yadda za ka yi su bari ka kai kujerar nan, wallahi ba za su bari ba. Dukkan wanda suke fitowa, duk wani malamin da zai fito takara, wallahi ba za su bashi, ba za su yadda ba wannan kujerar gwamna su ba wani malami a Najeriya, ba zai taɓa yiwuwa ba. 'Yan siyasa ne fa, 'yan siyasan nan na Najeriya wanda yake rashin gaskiya ko da yaushe tare suke da rashin gaskiya, mutane ne wanda ba su tsoron Allah, mutane ne wanda ba su tsoron gamuwansu da Allah subhanahu wata'ala, mutane ne wanda ba su ɗauki zalunci komai ba. To ta yaya za a yi su bari wani malami ya kai ga wannan kujerar asirin su ya tonu? Tunda sai sun samu wanda suke ruɓago-ruɓago, sun samu wani ɗan ruɓago-ruɓago wanda suke ganin za su juya shi yadda suke so, irin shi za su ɗauka wanda zai rufa musu asiri, daɗa duk ta'asar da sun kai ba zai dinga dakata tasu ba, ƙyale su zai yi. To kai kuma yanzu idan ka je ka ga ta'asa da yawa, za ka zo ka yi ta surutu a kai, za ka zo ka yi ta maganganu a kai. To kai kana ganin ta yaya za su yadda? Kuma irin kuɗin da ake cewa ana turo ma jihohi, kowace jiha a nan Nijeriya, kowane state, wanda state nan da muke da su ƙwaya 39, kowane state ba su duk watan duniya in ya ƙare, abinda Tinubu yake bayarwa duk watan duniya, naira biliyan nawa yake bayarwa dangance da subsidy ɗin nan da aka cire? Naira biliyan ɗari nawa? 800. Radda aka yi wani juyin waina babu daɗi sosai, akan tura naira biliyan 700. To ka je ka duba ka gani, wani ya kai shekara 2 ko 3 a aikin gwamnatin, duka kuɗin wata ɗaya ma in ka je ka duba jihar shi bai wannan aikin ba. Ka je ka duba dai a ciro maka aiki a shekara 3 na biliyan 800 ɗin nan, ba za ka samu ba. To je ka ma ka samu, amma a shekara 3 dai ba za ka samu ainihi ya yi aiki na shekara ɗaya, wa'annan kuɗin dai ka buga su su kai shekara ɗaya a ce ya ɗauko ya aiki da su, ba za ka ga wannan ba. Duk saura an bi ta kansu.
To yadda sun ka saba da abin nan cakwakiya da dukiyoyin al'umma suke yin yadda sun ka ga dama. Dan Allah, ta yaya kai da kake cewa qala Allahu qala Rasul, yaya wa'annan mutanen za su buɗa maka ka shiga? Su kullum me suke cewa? Kullum cewa suke muna mu demokuraɗiyyar mu karama ce, muna koyi ne da Amurka, demokuraɗiyyar mu yanzu jaririya ce, yanzu ake renanta, wane ne kaza kaza, saboda haka ba za ka haɗa mu da Amurka ba. Duk abin da arnan nan suke shi ne suke kwaikwayo. Inda ma suna kwaikwayon yadda arnan suke yin ma da falillah alhamdu za a ɗan samu sa'ida. Su ko yadda arnan ma suke yi wallahi ba su kwaikwayo. Duka wa'annan arnan nan fafutukan nan da yake suke yi, kowa su yake ciyar da al'ummar su gaba, amma su ban da lamunana. Shi yasa sun ka lalata wutar lantarki da gangan, sun ka ɓata abin da ya shafi harkar ilimi da gangan, abin da ya shafi harkar asibiti suka ɓata shi da gangan, harkar lafiya, duk wani abu sai da suka ɓata shi da gangan don su bi kamfen da abin da suka ɓata. Shekara da shekaru kuma abubuwan su ne ake hiddowa ana kamfen da su. Har yanzu an ƙi samun abu guda ɗaya a ce an magance shi, babu. Ba a magance wutar lantarki ba, ballantana ta ruwa, ballantana ta ilimi, ballantana ta lafiya, ballantana ta wasu abubuwan more rayuwa. Shi yasa kullum in ka shigo ka ga mutanen mu yanzu kowa wayo shi Allah shi yake cewa ga sallah ta ƙara ga shi babu kuɗi, babu kuɗi hannun al'umma. Al'umma tana cikin tashin hankali, tana cikin yanayi, al'umma na ɗiba kebur, al'umma ta shiga cikin halin tasku. Amma ka gan su nan ma'aikatan gwamnatin nan babu ruwansu, sun dantse, sun riƙe ma Najeriya maƙogwaro. Ga kuɗi yadda ga kuɗi gare su, ga kuɗi a ƙasar, amma mutane suna cikin tashin hankali. Kullum banda ciwo ma Najeriya bashi ba su da aiki. Wallahi ni wata ƙungiya ne da wasu sun bani shawara da sun kaje sun ka haɗa connection da banki na duniya cewa 'yan ɗan Najeriya an shugaban ƙasa ko wani da ya neman bashi ka a bashi. Ko wallahi ai ba ma ka a bashi ba, a dan haɗa da wasu bilolin da za a yi mashi ba. Wallahi tunda sun zama 'yan iska, duk ceciyar bashin nan da ake babu wani abu guda ɗaya wanda talaka yake moriya da shi. Kullum sai dai a ce an ciwo bashi, duk subsidy nan da komai sun cire tallafi, amma duk bai ishe su ba. Man fetur ɗin nan da ake yaƙi yanzu wanda an ka samu ake kowace ƙasa tana tsuwa, amma ka duba muna ake ɗiba shi ga refinery na Dangote na ake tace shi, amma matsiyatan da sai da sun ka ninka kuɗin shi. Ana saida shi 700 ne, 800, sai da sun ka ninka ya kai 1500, sai da sun ka ninka. Sai ka rasa me yasa sun ka ninka haka kawai don iya shegi. Yanzu irin wannan ne ku malama za ku shiga ku gyara wa'annan mutane ne za ku iya saita su. Tun yaushe kuke ƙara Allahu ƙala Rasul ba su saiti ba. Kawai in kun shiga gwamnati kawai sabewa ne za a yi da ku da su, billahi da sai dai ku zama su. Kai ka san dai bai yiwuwa su dinga gina fikirar su kullum. Yan siyasan nan sun gina fikirar su ga yadda suke zalunci, ga yadda suke yi, ga yadda suke yi. Kai ma ka shigo jam'iyya dole ka zama haka. In ba za ka zama abin da suke so ba za su ajiye ka jam'iyya ba. Dole su yi ma juyin waina, don a cikin jam'iyya akwai wanda yake su gagarau ne, ko gona ne suke juya shi. In kai ciyaman ne su juya ka. Kai ko yanzu idan kana takama kai malamin addini ne, in ka shiga sai su juya ka. In ba za ka yi da wannan ba ma ba za ka yi gona ba, ba za ka yi takara ba. Kuma duk wani mukamin da za su ba malami ba zai wuce minista ba. To minista za ka zo ka sa a yi ko a bari a ja, ko kuma su baka dan majalisa, to za ka zo ka ce a yi wani abu ko a bari, ko su baka wani abin da kamsila. Sai dai irin wannan mukamin wanda baka cewa baka sawa a yi ko a bari, kawai shi ne. Amma duk wani mukami irin gwamnan shugaban kasa, kai ka koma ka je ka ɗauki ƙur'ani ka kakkaɓe shi ka tai wajen wa'azi, wallahi ya yi maka alheri. Saboda haka Allah ka rufa mana asiri, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, Allah saka ma Malam Ismail da alkhairi, kurakuran mu Allah.
Wannan shine ra'ayin malam, kun ji abin da ya fashin baki a kai. Kuma magana ta ɓangaren siyasa, abin da ya shafi shiga siyasa ba harka ba ce ta malamai. Irin dai wannan siyasa ta Najeriya da sauran dimokuraɗiyya ake yi ta zalunci na son kai. To ya kamata idan mutum yana son ya kiyaye mutuncin shi a matsayin shi na malami, kar ya faɗo wannan ɓangaren. Idan kuma mutum ya sake ya faɗo, to lallai zai iya haɗuwa da duk abin da ba ma ya tunani. Muna yi fatan alkhairi kuma na share wannan bidiyo. Sannan ku faɗa mana ku kuma ra'ayinku a comment section dangane da wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance da ku.